Ita shari'ar appeal, wato ɗaukaka ƙara, kowane irin laifi ne, ba sai an kai mai appeal, wato ɗaurare, gaban kotu ba. Duk abin da za a faɗa zai zama yana cikin kwafin shari'ar kotun farko. Ba wani abu da ake nema wani sabo wanda za a zuba shi a ciki. Da wannan rekod na kotun farko da shi lauyoyin ɓangare biyun suke amfani shi ne kuma kotu ita ma za ta yi amfani da shi. Ba wani bayani ake nema sabo a ciki ba ko wata sabuwar shaida ba, balle a ce za a ji daga bakin wanda aka samu da laifi. Shi appeal in an yi, ana faɗa kuskuren da ake zaton kotu ta yi a yayin tafiyar da shari'a. A doka ta ce a yi wani abu ba a yi ba, ko doka ta hana wani abu aka yi, ko an hukunta mutum laifi bai tabbata ba, ko an yi hukunci fiye da yadda doka ta aje da sauransu. Da haka ba lallai ne sai an kai mai appeal gaban kotun appeal ba, sai dai idan an ba da shi beli kafin a saurari appeal ɗinsa. To ran da za a yi hukunci wajibi ne sai ya bayyana a gaban kotu in yana beli kenan.
A ƙarshen makon da muka yi ban kwana da shi ne ka ba ku labarin yadda shehin malamin, wato Sheikh Abdul Jabbar Sheikh Nasir Kabara, ya koka akan zaman da aka yi a makon da ya gabata biyo bayan ɗaukaka ƙarar da ya yi, wanda kuma koken nasa ya ce an masa 'yan birin-birin, kamar yadda ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam, bayar da kan jama'a da ma tallafawa marasa ƙarfi, wato Awareness for Human Rights and Charity Foundation, ta bayyana a madadin malamin. Wanda kuma wancan rahoto kun je da muka yi muku alkawarin tuntuɓar waɗanda suke da ta cewa akan wannan batu, kamar kakakin kotunan Kano Malam Babajiba Ibrahim da kuma kakakin hukumar da ke kula da gidajen gyaran hali na jihar Kano, wato AC Musbahu Lawal Ƙofar Nasarawa, da masana doka dangane da wannan turka-turka. To sai dai tuni masana doka suka yi ta da tsifa dangane da wannan lamari, wanda suka ce abin da fa kotun ta yi yana kan ka'ida. Barista Ɗanladi Mudi lauya ne mai zaman kansa jihar Kano da ke arewacin Najeriya, ya bayyana abin da doka ta ce a kan batun ɗaukaka ƙarar.
Ita shari'ar appeal, wato ɗaukaka ƙara, kowane irin laifi ne, ba sai an kai mai appeal, wato ɗaurare, gaban kotu ba. Mai appeal zai iya zama wanda aka tuhuma ko gwamnati wadda take tuhumarsa. Kowanne daga cikinsu yana da dama ya yi appeal. To in aka ce gwamnati sai ta je gaban kotu a yayin appeal, kaga ba zai yiwu ba. To don haka shi ma wanda aka tuhuma ba lallai ne sai an kai shi gaban kotun appeal ba. Duk abin da za a faɗa zai zama yana cikin kwafin shari'ar kotun farko. Ba wani abu da ake nema wani sabo wanda za a zuba shi a ciki. Da wannan rekod na kotun farko da shi lauyoyin ɓangare biyun suke amfani da shi, shi ne kuma kotu ita ma za ta yi amfani da shi. Ba wani bayani ake nema sabo a ciki ba ko wata sabuwar shaida ba, balle a ce za a ji daga bakin wanda aka samu da laifi.
Haka kuma barista Ɗanladi ya bayyana abubuwan da ake buƙata a shari'ar ɗaukaka ƙara.
Shi appeal in an yi, ana faɗa kuskuren da ake zaton kotu ta yi a yayin tafiyar da shari'a. A doka ta ce a yi wani abu ba a yi ba, ko doka ta hana wani abu aka yi, ko an hukunta mutum laifi bai tabbata ba, ko an yi hukunci fiye da yadda doka ta aje da sauransu. So iya cikin rekod ɗin nan ake dubawa a fuffutar da kurakurai da aka ga an yi, amma ba wata neman sabuwar shaida ake ba. Don haka ba lallai ne sai an kai mai appeal gaban kotun appeal ba, sai dai idan an ba da shi beli kafin a saurari appeal ɗinsa. To ran da za a yi hukunci wajibi ne sai ya bayyana a gaban kotu in yana beli kenan.
A ƙarshe dai barista Ɗanladi Mudi ya jaddada cewa abin da aka yi wa shehin malamin shine abin da doka ta tanada. To Allah ya kyauta, rahoton kenan Bashir Ahmad Gasau daga nan GTR Hausa.